Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan nasiha ce kai tsaye zuwa ga Ali Nuhu. Ali Nuhu, ka ji tsoron Allah. Ka killace amanar da Allah ya baka na 'ya'yanka, baka sa su harkar fina-finan nan ba. Amma yau sai ka ji har ana alfahari cewa Maryam Yahaya hannu da hannu mahaifiyarta ta ɗauka ta baka amana, gashi na Allah ya ɗaukaka ta, Jamila Nagudu, Garzali Miko, duk ta ɓangaren ka kai ne sillan ɗaukakar su. To lallai ya kamata Ali Nuhu ka sani cewa hirar da aka yi da kai da BBC ne ko wani gidan talabishin cewa me yasa ‘yarka mace budurwa ba ta yin wannan fina-finai, sai ka ce ai ita kunya ce da ita. To a nan ya kamata a ce da masu hankali ne matan Kano ɗin su gane cewa su rashin kunya suke, ba su da kunya, ba su da albarka. To amma sai dai kash, iyayensu saboda kuɗin da suke nemawa suna ba su, in ma aka yi musu nasiha sai su ɗauka cewa hassada ce ake musu. Da haka Ali Nuhu, girma ya zo ma, kar ka manta cewa tun baka da gemu har kai gemu a Kano, tun baka da furfura har kai furfura, afala ta'qilun, yanzu ba ka hankalta ba? Ka fi so sai ka ji ana tura ma ƙasa a nan ne za ka yi ƙoƙarin nadama? Lokacin ka makara. A duniya ana cizon ɗan yatsa ɗaya a yayin nadama, a lahira hannun duka guda biyu za ka tura a baki ka ciza ka ce ya laitana kai cona. Da haka Ali Nuhu, yanzu ana ganin an ɗau shugaba ba ma na Kannywood ba, na Najeriya gaba ɗaya a harkar fina-finai an baka, saboda Bollywood da kai fina-finai na arna tana rungumar mata da sauransu. Wannan ka sani kai musulmi ne, kada wani ya fito ce ai shi ba yaren Hausa ba ne kaza, a'a, musulunci da kowa ne, ba maganar yare. Da haka wajibi ne musulmi a kowane kabila yake, ba wata al'ada, musulunci ita ce gaba da al'ada. Da haka ka ji tsoron Allah Ali Nuhu kafin mutuwa ta zo ma. Ka ga dai imtihan jarabta da ta zo wa Adamu A. Zango, sarkin rawa da tsalle-tsalle, yanzu Allah ya karya kafarsa. To ya kamata kai ma ka ji tsoron Allah, kada lokaci dai mutuwar fuji'a ta zo ma. Mutane wallahi ku tuna cewa wannan abin da 'ya'yan mutane suke sanadiyyar Ali Nuhu, zunubinsa inda za a tattara shi wallahi tallahi sai ya yi nadama a rayuwarsa. Ku tuna annabi ya ce man dalla ala khairi falahu mithlu ajri fa'ilihi ay ka fa'ilihi. Haka kuma shi ma sharri, duk wanda ya koyar da wani sharri, duk sanda ya je aikata wannan sharri sai an baka wani percentage da za a cire ma. Ali Nuhu, ya za ka yi da zunufan 'yan fina-finai da yau kai ne kake kiran kanka shugaban 'yan fina-finai, ba ma na Kannywood ba, Hausa na Najeriya baki ɗaya, har wato Bollywood da suke Nollywood ne kan ko Nollywood da suke yin harkar su na Najeriya fim ɗin nan, da suke yin harkar fim ɗinsu wanda gashi saɓon Allah ne muraran, har blue film suke a cikin fina-finan su, yanzu a ce kai ne shugaba, kuma labudda an yus'al yawmal qiyama. Hadisi annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, al-imamu ra'i, kaga shugaba kenan. Kai yanzu ka yadda ka aminta an ɗau matsayi an baka, an yi magana a cewa ci gaba ne zo yan arewa ɗaukaka ce. Haba Ali Nuhu, ka tuna cewa ba da rashin lafiya ba rashin lafiya mutuwa za ta zo ma. Qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum. Za ka haɗu da mutuwan nan idan ta zo ma bagatatan takan iya ɗaukar ka. Ali Nuhu, nasiha ta a gare ka, ka fito ka sarraha wa duniya bayan ka tuba tsakaninka da Allah, ka nuna cewa wannan harka ta fina-finai da ni Ali Nuhu nake na sa mutane da yawa ba abu ba ne mai kyau. Na tubar wa Allah kuma ina neman yafiya wa al'ummar musulmi da iyayen da na sa su kuka da damuwa da baƙin ciki, da al'ummar musulmi da na ɓata wa 'ya'yansu tarbiyya wajen kallon mu. Yanzu da yawa daga cikin akwai da sun kashe auren saboda sha'awar harkar fim, wasu sun ƙi yin aure saboda sha'awar harkar fim. Yanzu ka kalli Sadau, an ce Ali Nuhu ne silar kawo ta, yanzu ta gagaru kowa, ita ba ta tunanin ma mutuwa, kawai ita a cibin ɗin da take so ta na duniya. Yanzu iya zunubin Sadau Ali Nuhu aka baka da shi, ya za ka ji? Ali Nuhu, wallahi wallahi ni wannan nasiha da nake ma, ina ma ita ne tsakanina da Allah, kuma ba na so ka mutu a cikin wannan hali na fim, ba abu ba ne mai kyau. Malaman bid'a ne matsalar da kuka je kuka liƙe musu har suke cima wai sai dai Ali Nuhu saboda ka yi wata, ka hau wata waƙa, wai wa zai baka bayan annabi, ka kawo mana fitina da shirka. Ali Nuhu, ku daina biyo malaman bid'a.
Su fa suka halatta muku fim, har suka ɗauko hadisi cikin Arba'in Nawawiyya, hadisi na biyu, wanda a mala'ika yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anil sa'a." To ya suka ci ai wannan shi ma kamar fim. Yanzu dan Allah an ba malaman bid'a wa zai zo muku irin wannan fassara ko muku wannan bayani? Ku ji tsoron Allah. Su malaman bid'a ba su taɓa ce muku ku bari ba, saboda za ku ɗan ɗau abu ku ba su ko kuma ku ga girman su. Su kuma malamai na sunna suna gaya muku gaskiya ne, shi sa ba kwa son bin manhajin sunna ko ku jingina kanku da sunna, kun fi so ku jingina kanku inda za a ce muku sayyidoji, sayyada, in mata ne a ce musu sayyidoji, ƙarshe su koma waƙoƙin bege da yabo, ko kuma in maza ne shikenan an haukata rayuwa. Ali Nuhu, wallahi babu wanda zai iya ceton ka ka mutu. Kaga dai amana ce da Allah ya baka ta 'ya'yanka, duk baka jefa su cikin wannan harkar ba. Kuma na san cewa inda a ce harkar fim ɗin ta fi sauran harkoki, ba za ka yi 'ya'yanka su ƙi yin fim ɗin ba, za ka ƙoƙarin ka koya musu. Ai su ma ba da fim ɗin aka haife su ba, a hankali suka koya ko duk kunyar 'yarka da kace tana da shi za ka iya cire mata kunya. Tunda ai su ma nawa ne masu mutunci da kunya suka cire. Da haka gaskiya muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana da Allah ya baka, kuma ka riƙe amana da sauran al'umma suka ɗauka suka danƙa ma ta fina-finai, ka ajiye wannan harka ka bayyana musu gaskiya da gaskiya. Wannan abin da kake ba daidai ba ne. Ka gaggawar tubar wa Allah, mutuwa a kodayaushe za ta iya zuwan ma. Mu dai mun riga mun yanke ma hanzari kuma mun tura ma wannan saƙo. Irin hatsari da ake da mace-mace ya kamata iya wani ya zama ma izina. Amma yau kai ne ka tafi ƙasa kaza, wai za ka haɗe da su Sharu Khan ne ko su yayi ɗan fina, kai gaba ɗaya ma ba alaman nadama a tattare da kai. Ya koma gefe, in an yi magana ai shi sarki ne ma, ko magana baya a social media kaza kaza kaza, kawai shi Sale ya yi shiru abinsa, waye waye waye, kawai shi harkokin sa yake. Wallahi wannan ba gwaninta ba ce, ba kamun kai ba ne. Ali Nuhu, yanzu dai kaga gashi nan dai ƴaƴanka sun kai matakin da namijin ya fi munzalin ma aure, ƴarka ita ma budurwa ta fi wannan, inda sun yi aure da yanzu kana da jikoki. Yaushe ne ya kamata ka tuba? Farin gashi ya fito ma Ali Nuhu, yaushe ne ya kamata ka tuba? Ka duba yanzu irin su Nafisa Abdullahi, an ce duk kai ka kawo su fim, yanzu zunubin su kaɗai ya zaka da shi. Allah mai karɓar tuba ne, wallahi duk laifin da kai wa Allah in ka tuba, ina da yaƙini Allah zai gafarta maka, amma kar ka girman kai Ali Nuhu. Allah Ubangiji ya shirye ka da sauran dukkanin al'umma. Allah kuma ya baka ikon karɓar wannan nasiha kai aiki da.